Muna ci gaba da tarihin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, wanda muka fara tun daga kan kakan Annabi alaihi salatu wassalam, Sayyidina Hashim. Yanzu mun kwana akan ɗansa Shaibatul Hamdi, wanda aka fi sani a Abdul Muttalib, kakan Annabi alaihi salatu wassalam. A Shaibatul Hamdi ya ba da wasiya ga Haris zuwa ga wato ainihin Muɗallabi, ɗan uwan mahaifinsa, amminsa kenan. A Haris ya isar da saƙon Shaibatul Hamdi ga Muɗallabi, har ma Muɗallabi ya yi azma ya zo zuwa ga ainihin Yasriba, inda Haris ya yi wa Muɗallabi kwatance inda yara suke haɗuwa a dandali su yi wasa. Muɗallabi yana zuwa wannan guri ya tsaya, ya ga babu kowa. Muɗallabi yana tsaye sai ya ga 'ya'yan Yahudawa ɗaiɗaikunsu suna fitowa, ɗaiɗaikunsu suna fitowa, da 'ya'yan Larabawa suna fitowa. Duk wanda ya taho, Muɗallabi sai ya kalle shi, sai ga wannan ba shi ne ɗanmu ba. Duk wanda ya taho in ya kalle shi, Muɗallabi sai ya ce wannan ba shi ne ɗanmu ba. Can sai ga Shaibatul Hamdi ya taho, yana tafiya cikin kamala, a cikin nutsuwa, cikin daddako. Muɗallabi ya hange shi ya ce to wannan shi ne ɗanmu, saboda kwarjininsa daban yake, kamalarsa daban take, haibarsa daban take, ainihin haskensa daban yake. Muɗallabi yana ganinsa, ya ga yara sun zo suna wasa. Muɗallabi ya ga wannan sai ya ɗaga dutse ya ce sai ni wa da ɗan wane. Wannan ya ɗaga ya ajiye, wannan ya ɗaga ya ajiye. Sai ga Shaibatul Hamdi ya zo ya ɗaga dutse. Sai ni Shaibatul Hamdi ɗan Hashim, Hashim ɗan Abdu Manafi. Ai Shaibatul Hamdi ya ajiye. Muɗallabi sai ya gangaro ya ce kai, ku zo nan. Yara suka taho wajen Muɗallabi. Muɗallabi ya ɗau wani baƙin abu haka ya shafa a fuskarsa, ya ɗau rawani ya ɗaure kansa. Gaba ɗaya yara suka zo ga Muɗallabi, amma Shaibatul Hamdi sai ya tsaya ya ƙi zuwa. Sai Muɗallabi ya ce kai ma zo. Shaibatul Hamdi ya ce a'a, ban gane ka ba, ba zan zo ba. Sai Muɗallabi ya ce ba kai ne ka ba da saƙo ga Haris ya kai wa Muɗallabi ɗan uwan mahaifinka ba? To ai ni ne Muɗallabi. Sai Shaibatul Hamdi ya ce a'a, ban yadda ba, domin duka iyayena farare ne ƙalƙal suke, amma kai na ga baƙi a fuskarka, ba na gane wane ne kai, kuma ka sa rawani ka ɗaure kanka. Sai Muɗallabi ya tuntsuro ruwa a cikin salkarsa. Muɗallabi sai ya wanke fuskarsa, sai farin fatar fuskar Muɗallabi sai ya fito. Sai Shaibatul Hamdi ya ce yauwa, to yanzu ka ga na shaida, na gane wane ne. A taƙaice Shaibatul Hamdi ya ƙaraso. Sai Muɗallabi ya ce ya Shaibatul Hamdi, muna neman afuwa a gare ka na jinkiri da muka yi gabanin mu zo mu ɗauke ka don cika wasiyar mahaifinka, amma za ka bi ni in tafi da kai Makka, in je da kai in haɗa ka da ‘'yan uwanka? Shaibatul Hamdi ya ce zan bi ka. Wannan ta sa Muɗallabi sai ya ɗau Shaibatul Hamdi sai ya ɗora shi a kan gaban dokinsa. Muɗallabi kawai su ya ɗau hanya. Waɗannan abokan wasa na Shaibatul Hamdi ai sai suka koma cikin gari a guje, suna iyo, suna wani mutum wanda ba mu san shi ba ya zo ya ɗauki Shaibatul Hamdi ɗan gidan Salma. Tabba sai ga Salma ta fito a guje, kanta babu ɗan kwali, ba mayafi a jikinta, ta fito tana wato mai ɗimaucewa, tana mai zautuwa.
Idaniyarta, abin alfaharinta. Wannan ta sa sai ga Amru. Me ya faru? Aka ce kaji, kaji, kaji. Ya ce, ya ku mutanen Yasriba, yanzu dan ba ma nan, ba na nan, ba mai iya bin bayan wannan. To yanzu mu kwana a Yasriba. Ga Amru ya haɗa tawaga, za a bi bayan Muɗallabi. Shi kuma Muɗallabi ya wuce ta Banu Ƙuraiza. Yahudawan Banu Ƙuraiza sun ga Muɗallabi ya ɗauko Shaibatul Hamdi. Dama kullum target ɗinsu, yaya za a yi wannan ɗa ya yi nisa da gida, ya zama na ba mai kula da shi, su kuma su far masa don su rama abin da aka yi musu a lokacin ɗaurin auren mahaifinsa Hashim da mahaifiyarsa Salma. Wannan ta sa nan da nan sai wato Nabiga ya ɗau tawaga, kawai sai suka biyo bayan Muɗallabi. Muɗallabi yana gudu, suna gudu, yana gudu, suna gudu. Muɗallabi sai ya hango alamar ga ƙarar dawakan Yahudawa na sun biyo bayansa. Muɗallabi sai ya ce, ya Shaibatul Hamdi, kaga ba da ban wannan hasken da fuskar ka ba, wannan hasken na cikinka da yake tashi, da kawai sai mu shiga cikin wani kogon dutse, sai mu ɓuya a nan, mu fake ga bare waɗannan Yahudawa. Suna ta sa Shaibatul Hamdi ya ce, to Muɗallabi, ba an nemi shiga mana. Ai suna zuwa suka shiga, wannan haske sai ya dinga haskaka cikin wannan kogo. Wannan ta sa sai Muɗallabi ya ce, ya Shaibatul Hamdi, kaga wannan hasken ba zai bari mu ɓuya ba. Sai Shaibatul Hamdi ya ce, to ya ammi, ka kwanto rawanin kanka, ka cire mayafin jikina, ka ninka, ka ninka, ka ninka wannan haske, sai ka danne shi, ina ganin zai fi. Sai Muɗallabi ya ce, to ka kawo shawara. Muɗallabi ya kwanto rawaninsa, ya ciro mayafin Shaibatul Hamdi, ya haɗa, ya ninka. Ai da ya ɗora don ya danne wannan haske ya rufe shi, yo haske ɗau kawai, haske ba sai ya ƙara bunƙasa ba, haske ya ƙara cika. Sai Muɗallabi ya ce, ya Shaibatul Hamdi, kaga ubangijin da ya baka wannan hasken ba zai taɓa bari a cutar da kai ba. Ai Muɗallabi yana tsaye a shi da Shaibatul Hamdi, sai ga Nabiga ibn Dahitil Yahudi tare da Yahudawa suna zuwa, suka ce, kai, ya kai wannan dattijo, ba wajen ka muka zo ba, wannan.